Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Thumma amma ba'du, ‘yan uwana masu sauraro, masu kallon mu a wannan lokaci mai albarka daga wannan gidan TV mai albarka Sunna TV, a wannan tattaunawa daga taskar magabata. Daga taskar magabata, Allah Ubangiji ya ji kansu, ya yadda da su, ya ƙara yadda a gare su. Tattaunawa mu na 18 da na 19 duka muna babin tarbiyyar yara ne, kashi na biyu, bayan mun yi kashi na ɗaya a tattauna na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar har na shida. A yau tattauna na 18 da 19 da yau na 20 kenan, duka muna taɓa wani abu da zai zama cikato ne ga wancan. A wancan tattauna mun tattauna kan ya za a yi yaron ka ya zama da ya riƙe Qur'ani, ya haddace Qur'ani, Qur'ani ya shiga kansa tun yana shekara 2. Muka ce simple, yadda yaron kake koya masa magana yake tashi ba tare da ka koya masa magana ba, haka kawai ka ji ya iya fulatanci a gidanku, haka kawai ka ji ya iya barbarci, haka kawai ka ji ya iya wani yaren da kuka tashi a gida. To haka mun Qur'ani ma ka saka masa tun yana yaron ka sa yana yawan jin Qur'ani, yana jin sa, zai tashi da Qur'ani a jikinsa. Da ka'idodi da muka faɗa da shirda muka faɗa a tattaunawa na can baya. Tsuntsu kamar waɗanda suka zaman ƙauye har ma 'yan cikin birni sun san yadda ake da kanari. Kanari kankani, in akwai wani gagon kanari a gari wanda ya iya kuka, yana bugu, yana sarƙa. Magana da nake faɗa banda sarƙa ɗin, bugu ɗin wanda nake faɗa, wanda suka san abu za su gane. Don an ɗauko kanari ɗan ƙanƙani za a kai shi gidan wancan kanarin, inda ya samu wata 3, wata 4, za ka ji exactly irin kukan wancan kanarin ya ɗauka. Wannan yake nuna yaro ƙanƙani da bai iya magana ba, ƙwaƙwalwansa empty, kamar yadda Qur'ani ya gaya mana, wallahu khalaqakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Lalle yaron nan idan ya zamana tun daga tashinsa Qur'ani gidan yake sha, ba kaɗe kaɗe ba, ba shirme ba, Qur'ani ake yawan sawa a gidan, musamman a yi shi da tsari, a tafi da shi a jere ana ji. In Allah da yaro zai tashi da Qur'ani, ba mu ce izu 60 babban alaran ma haka zai tashi ba. Ha to ai maganganu ma, magana ma da ya tashi zai fara koya, dama ba wai ya tashi da maganan full ba ne. To haka Qur'ani zai shiga jikinsa ta yadda in ya so koyansa kuma zai zo masa da sauƙi. Wannan ƴan uwa da yawa sun gwaggwada kuma sun ga ƴaƴansu sun tashi da Qur'ani, Qur'ani bai ba su wahala ba. Shekara 8, shekara 9 zuwa shekara 10 yara sun gama haddan Qur'anin, sun dandaka ta, sun gyara ta. Saboda me? Saboda an bi wa'annan matakai din. To a yau za mu dawo wani tattaunawa, shine sakaci kuma da ake yi da abubuwan da ana ganin su kamar abun wasa, amma ba a sani ba su suke lalata yara, su suke lalata gida, su suke sawa gida babu albarka na yaran gidan kenan, kuma ba sakacin kowa ba, sakaci ne na iyaye. Da farko ya uwa, mu san da cewa Allah ya gaya mana cikin suratul Nisa, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah ya mana umarni mu miƙa amanoni zuwa ga waɗanda aka ɗora mana amanar, waɗanda suka ba mu amanar mu mayar musu. Yanzu amanar da Allah yake bi mu game da 'ya'yanmu shine mu koya musu tarbiyya. Yanzu bashin da 'ya'yanmu suke bi, kamar sun ba mu amanar ajiyan tarbiyya ne ta gari, to mu ba su kayan su, mu ba su tarbiyya, mu nisanci duk abin da za a ce sanadiyyar mu ne suka karkace, sanadiyyar mu ne suka ɗau ɗabi'a na gari. Ya kai uba, ka sani duk abin da ɗanka ya ɗauka mummuna sanadiyyan sakacinka, kana kwance a kabarinka yana yin zunubin, ana rubuta maka zunubi. Ka san da wannan. Duk abin da ka masa na alkhairi, kana kwance a kabarinka yana yin alkhairin, ana rubuta. Kai ba ma shi yayi ba, wasu su gani su kwaikwaya a wajensa su aikata, kana kabarinka kana samun alkhairi. Mutum me yasa zai sayar da duniyansa, lahirarsa dan duniya? Ai duniya ce ake sayar da ita dan a samu lahira. Dan kuncin da zaka samu kwana nawa ne duniyar kowa ya tafi. To saboda haka wannan amanar Qur'ani ya umarce mu. Haka Allah yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzo. Za ku ha'inci amanonin da Allah subhanahu wataala ya baku. Menene ha'intan Allah da manzo? Ya dora mana yadda za a tarbiyyantar da yara, yadda za a tarbiyyantar da 'ya'ya, yadda za a dora su a hanyar ƙwarai, yadda za a dora su a hanyar tsira, yadda za su san Qur'ani, yadda za su san tarbiyya. Duk an dora mana. In ka ci wannan amanar, ka ƙi ka biyar da Allah da manzo suka gaya mana, To ka cuci amanar ka, ka ha'inci 'ya'yanka. Kuma wanda ya ha'inci 'ya'yansa, menene makomansu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, yake cewa ma min abdin, babu wani bawa, yastar'ihi Allahu ra'iyya, Allah zai bashi kiwon wani abu, 'ya'yanka kiwo ne a gare ka. Ya mutu yawma ya mutu wa huwa ghashun li ra'iyati, a ce ranar da ka mutu, ka mutu ka ha'ince su, baka ba su tarbiyya yadda ya kamata ba, ka bar su kara zube, sun lalace sanadiyan sakacinka. Illa harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya ce wallahi za a haramta maka aljanna. Wannan amanar baka riƙe ta yadda ya kamata ba, aljanna haramun ce a gare ka. Shi yasa Allah ke cewa ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku tserantar da kanku, ku tserantar da iyalanku daga wuta. Kake bibiya me ke faruwa kan 'ya'yanka, menene ya dace, abin da ka dora sun ma suna bi. Wato har wanda ya dage ya dora 'ya'yansa akan ƙwarai, akan dadai, ba fa an ce shikenan ka dora su kan dadai ba, kake bibiya dadan nan tana tafiya, kana monitoring, kana evaluating abin da kake expecting daga yaranka, an samu result ɗin kan daɗe suke, yaya abin yake tafiya. To balle kuma wanda kwata-kwata ya bar su kara zube ne, shi kuma aikinsa ya ninninku kenan. To Allah subhanahu wataala yake cewa amsakum wa alaikum nara. Annabi ya gaya mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowa mai kiwo ne kuma kowa za a tambaye shi akan kiwon da ya ran kiyama. Allah subhanahu wataala zai zaunar da kai ya tambaye ka game da wa'annan ƴaƴa din. Karkashin haka muka kawo wasu matakai ko kuma wasu abubuwa guda 20 da wani abu da duk wanda ya samu, wanda a tarbiyansa aka samu wa'annan, to tarbiyan za a samu matsala a cikinta. A can baya mun faɗi matakai kusan 100 wa'anda in ka bi su a tarbiya za ka samu cin nasara da izinin Allah, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Wa'annan kuma duk wanda ya sakaci a kansu, galibi mafi yawa 'ya'yan suna lalacewa. Ana samu 'yan kaɗan wanda uba mai sakaci, lalacaccen uba, baya kula da 'ya'yan, amma kuma kaga Allah ya tsamar da 'ya'yan, ya saka su nagartattu. Wannan Allah yana yin haka, yukhrijul hayya minal mayyiti, yukhrijul mayyita minal hayy. Zai iya fitar da rayayye daga macacce. Macacce shine uba mara tarbiya wanda bai damu da tarbiya ba. To sai Allah ya fitar da mai tarbiya. Ana samu amma kaɗan ake samu, amma galibin waɗanda ba su ɗau hanyar tarbiya ba za ka samu 'ya'yansu a wannan layin suke. To 'ya'yan uwa, waɗannan abubuwan da suke lalata tarbiya na farko ga sunan. Ka saka yaro akan ragwantaka da tsoro da razana da sarewa. Har ka yadda yaronka ka ɗora shi akan wannan abu. Yaro ana so a ɗora shi ne akan me? Akan jaruntaka. Yaro ya faɗi, eh? Yaro yana faɗuwa, uwa kin tafi da gudu, ‘yar ƙasa ne a jikinsa, amma kin je kin ɗaga shi, hankalinki ya tashi kamar sama da ƙasa za ta haɗu saboda ɗanki ya faɗi. Wannan kina koya wa yaron ki ragwanci ne, kina koya masa ragwantaka ne. Ba ce kar ki tausaya masa ba, ba ce kar a tausaya wa yaro ba, amma ana so a lokacin da ya, musamman in jini ya fito a jikinsa, wai wai wai, mata kenan, yanzu wannan jinin na shiga uku, to shikenan. Yaro kin tayar masa da hankali, yana kuka, yana razana, to a haka kuma zai tafi, a haka zai tafi. Daga yau duk sanda ya ga jini zai shiga razana, tashin hankali. Amma yaro ya faɗi, a haba, wannan ai Allah ne ya aiko maka, tashi tashi, menene kuma, me ma a ciki, tashi mana. Yasa wasu kakanninmu suna ganin a lokacin da yaro ya faɗi firgijib, zai ya fashe da kuka ɗin nan, ke kuma kina kallon sa kuna haɗa ido kawai, ci gaba da harkar ki. Haka wasu kakanninmu suke, ya ci gaba da abin, saboda me? Karki nuna abin tashin hankali, to mene a ciki kuma? In ya faɗi dama ai rayuwa ce, dama yau a ci nasara, yau a yi kaza. To kai kuma idan ka faɗi, haba tashi mana, kai kana jarumi kuma kai haka. To kar ka koya wa yaro ragwantaka, musamman kake tsoratar da shi akan abin da bai dace ji tsoronsa, wani abin ma bai san shi ba, kake tsoratar da shi. Yanzu kana sa wa yaro, yanzu ai in zan haɗa ka da fatalwa, za ka ga fatalwa, zan haɗa ka da kaza, ai barayi za su yi kaza a kanka, ifritu, ka ji har yaro maka, yaro ƙarami kana ce masa za ka haɗa shi da ifritu, ai ifritu zai zo masa da daddare. Saboda me? Saboda ya maka laifi. A daina tsoratar da shi. Bal ma malamai suka ce mafi munin abin da wasu iyaye ma suke, wai sai su ce ai gobe ba makaranta, zan kai ka makaranta tun da kayi kaza. Yanzu kin nuna masa makaranta ma wani abin tsoro ne. Ai zan haɗa ka da malamin kunnan da aka ce yana zane yara. Yanzu kin nuna kenan abin da malami yake ma ba daidai ba ne. Zan haɗa ka da malam wane.
Ki fara tsoratar da shi da wani, ki sa masa tsoron makaranta da tsoron malami. Daga nan kin fara lalata tarbiyyar yaro. Yaro zai zama daga kin kira sunan makaranta na jin haushinta. Amma ki danganta wajen alkhairi da alkhairi. Ai in ba a yi kaza ba zan je da kai masallaci ba. Masallacin da za a yi ran Juma'a ai ba zan je. Yanzu nan ya san ashe masallaci babban guri ne ta yadda ana hana shi da shi. Ai makarantan kaza ma ni sai in cire kama a makarantan. Yadda ya san gurin alkhairi ne. Yanzu makaranta guri ne da kake saka masa shauki. Kar ka saka masa tsoro, kar ka sa masa razana, kar ka ke kawo masa wasu abubuwan da ma bai san su ba. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, koya wa yara ji da kai, da ganin sun fi kowa, da iya mayarwa kowa martani. Yaro ya ɗan taɓa shi a waje, ki ji wasu iyayen ba ka yi abin kaza da shi ba, ba ka yi masa kaza ba, ko ma ka je ka karama. La, ba a haka. Ana koya wa yaro haƙuri, ana koya masa jarunta, amma ba ta hanyar rashin kunya ba, jarunta ba ta hanyar cin mutunci ba. Kar ka koya masa jaruntan je ka dake shi, a'a, ba dai an ba a maka ba, ba dai ba a kyauta maka ba, ka yi haƙuri. Ai duk mai haƙuri wallahi yana cikin riba, kuma mai haƙuri shine jarumi. Baka ci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba yana faɗa, yana cewa ba jarumi ba shine wanda daga an yi abu zai ɗaga wani ya tola shi da a ƙasa ya kada shi ya rama shine jarumi ba. A'a, jarumi shine wanda idan an masa ya shanye ya jure. Ka fara koya wa yaronka jaruntaka ta addini, ba jaruntaka ta tashanci ta layi ba. Je karama, je kai kaza, ai kai ba haka ba ne. Daga yanzu ka fara koya masa wannan kuskure ne. Ɗanka zai tashi da ji da kansa da zaluntan kowa da kowa. Abu na uku, ‘yan uwa, cikin kurakurai da muke da su a tarbiyya shine sakewa ‘ya'ya abin da suke so, ba su abin da suke so. Wasu iyaye duk abin da ɗa ya tambaya uba baya tsayawa ya tunani. Baba a saya min abu kaza, saboda kawai ɗanka ne kuma kana da dama za a je a saya. Baka tunani wannan abin halakarsa ne, me zai masa a rayuwa. Wannan yana lalata tarbiyya sosai da sosai, kuma yana kashe zuciyar yaro. Yaro ya san yanzu ko me za a masa, to haka ko me shi ma kuma zai iya nema. To wannan kuskure ne a babi na tarbiyya. Dole idan yaro zai nemi abu sai a duba me alakar abun da lokacin tarbiyyansa. Yanzu yaro ɗan shekara 7 ya zo ce a saya masa handset, a je a yayubo masa handset, a saka masa SIM card. Ana ba lokacinsa ba ne. Yanzu ɗan shekara 7 in wani abu ne za a sa masa, ya nema masa game. Mun faɗa a tattaunawa na baya muka ce akwai games. Wani irin games? Akwai games na alifin ba'un, akwai games na ƙirgen larabci, kai akwai games har na ayoyin Ƙur'ani. Za a iya cewa kalla sayalamun, sai a kawo masa options, suratul naba'i, suratul nazi'at, suratu kaza, sai a shagaltar da yaro a abun wasa ne, amma kuma ilimi yake ɗauka. So irin wa'annan in ya nema ka ci masa, a yanzu in saya maka abu kaza, a gara in saya maka abu kaza, in saya maka abu kaza, gara in saya maka abu kaza. Dole yaro kar ake bin kwakwalwarsa, ake bin dacewan kwakwalwarsa. Kuskure da muke da shi na gaba, ba wa yaro duk abin da yake so idan a gaban mahaifinsa ne. Uwa in bata, idan uba baya nan za ta iya hana shi kaza, amma a gaban uba za a fifita duk abin da yake nema a bashi. To sai ga yaro ya sakalce, zai roƙi dukkan abin da yake so, saboda me? Saboda uba na tausaya masa, uwa kuma sai a zo ana ji haka uba kuma. To wannan gaba din dole da uwa da uba ya zama na kansu a haɗe ne akan tarbiyya na yaro lokacin bani ko hanani. Wata uwar za ta iya hanawa, amma uban yanzu zai ce a bayar. Wani uban zai iya ƙin kaza, uwa ta ce haba to me ne ma kai masa kaza mana. Wannan shine saƙon da nake so na isar a nan gurin. Uwa da uba a hanawa da bayarwa da duba me yafi dacewa, dole ku haɗa kanku. In aka samu saɓani daga nan yaro ya samu problem. Abu na biyar, sayan manyan abubuwa wanda na faɗe su a baya. Misali yanzu yaro ɗan shekara 12, duk da cewa alhamdulillah, alhamdulillah a yankinmu na irin su Najeriya, irin su Nijar, irin su Ghana, ƙasashenmu da ake jin Hausa, alhamdulillah ba a cika samun irin wannan ba. Ga yaro shekara 12, 13 An ɗauki mota, bar mota an saya masa, kaga yaro ƙarami yana abin nan. Duka irin waɗannan kurakurai ne na yaro. Dan an ba Allah ya baka rufin asiri, kake mallaka masa abin da lokacin mallakansa bai yi ba, ai ta samun abubuwa na rashin tarbiyya. Abu na shida, tsanani a tarbiyyan yaro ne, tsanantawa. Shi sa ya ƴan uwa, dole tarbiyya sai da ilimi. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Harkar tarbiyya, bima kuntum tuallimuna alkitab, a wani kira bima kuntum ta'lamuna. Sai an sani, sai an yi ilimi, sai an karanci tarbiyya, sannan me? Sannan isar wa yara. To saboda haka ya zaka yi gane yanzu wannan tsanani ne, wannan ba tsanani ba? Sai ka karanta, shiga zauren magabata, shiga taskar magabata, tafi yadda magabata suka yi wa 'ya'yansu, tafi yadda suke lallaba 'ya'yansu a gurin lallabawa. To in ba a karanta ba, ba dole ba a samu abin da ake so. Tambayi malamai, samu malaman da su a harkan tarbiyya sun jarraba jiya da yau da gobe, kullum suna cikin yara, experience akan yara, kuma akwai ruhi na addini tattare da su. Tambaye su shawarwari akan duk abin da ya shafi ɗanka. In Allah ya da tambaya ita ma ilimi ce, makaranta ce, karatu ce. Fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Abu na bakwai, in yaro ya laifi, mummunan aibantawa, mummunan aibantawa, kalmomi marasa daɗi, kalmomin da har ma suna wuce gona da iri. Wannan kai uba ne, ya ‘yar uwata, ke uwa ce, bakinki special ne akan ɗanki, alkhairinki da zaki faɗa a kansa special ne, za a gan shi, sharrinki special ne, za a gan shi. To ka kula da kalmomin faɗa a wancan tattaunawa ɗin. Yaro ko kuskure yayi, akwai kalmar da faɗa ce amma kuma addu'a ce. Kai yanzu kai wannan abun, to Allah dai ya shirye ka, Allah ya shirye lamarinka, Allah ya gyara al'amarinka. Faɗa ne amma da addu'a. Tama wani yaron dabba, kare, alade, a kira yaro da irin wannan? Kai wani irin dabba ne? Kai wani irin mahaukaci ne? Uwa na ga uwa a layi ta jawo yaro, wai ya ɗauki gari ya je ya yi niƙa, ya kai niƙa, yaron ya kwabar mata gari. Tana jan yaron nan tana cewa ashe kai daƙiƙi ne, ashe kai mahaukacin yaro ne. Ɗan da ta haifa tana faɗan wannan kalmar, ana amsawa shikenan yaro ya zama mahaukaci, ya zama daƙiƙi. Kuma a layi ma duka irin waɗannan iyaye sai sun kula da irin waɗannan kalmomi, domin kuwa lalle sai ka ga yaro ya ɗauki wannan. Na tara, na takwas, afwan, na takwas, a daina haramta wa yara jawo jiki, jawo jika, ma'ana rashin ɗauke musu kewa a cikin gida. Yaro idan yana gida ya ji kamar yana ƙaramar aljanna ce. Yaro in babansa yana gida ya ji a ranar baya sha'awan komai na waje, ba wani abokinsa da yake sha'awa, ba wani da yake sha'awa waje sai zama da mahaifinsa. In yana kusa da uwa, ya ke uwa, zuwanki waje ko anguwa ko wani abu ba tare da shi ba, ki yi minti 30 ba kya kusa da shi, ya ji duniyar nan ta masa kunci duk da faɗin da take da shi. Wanda yake nuna ke uwa ce mai tausayawa, mai jawo da a jika. Ba ce jawo da a jika na sakaltawa ba fa, a sakalta shi ta yadda zai zama ƙawarki ƙawa, zai zama friend ɗinki friend na har zai iya miki rashin ba irin wannan ba. A jawo shi a jika, a sassauta masa, a suna masa kuma ke uwa ce fa, mu'amalan da zai miki ke take ta daban ne. Banda maganan kawai ɗa yana Allah Allah babansa ya fita saboda yana takura masa. To idan ya zama kana takura wa 'ya'ya a cikin gida, to su kuma za su nemi wanda zai sarara musu a waje, musamman 'yan mata, musamman 'yan mata da suka ɗan fara manyanta. Uba na takura mata, takura wanda ya wuce gona da iri, ba takura wani addini ba. Ko takura wani addini, abinda addini ya nuna a tsananta, to a nuna mata yanzu addini take yi, addini kake, sai zama an bauta wa Allah da wannan al'amari din. Amma a takura wani takura ma ba shi da abin nan, ba shi da kan gado. In kana gida tana cikin takura, da uwarta nan duk ana cikin takura. To duk wani dama da za ta samu wanda zai kwantar mata da hankali a waje, shikenan. Haka yaro ƙarami, Yana Allah Allah. Akwai yaron ce ni baban mu na ni wallahi ni ya mutu ma mu huta, saboda yana takura musu. To sabon cikin gida ka yi tafiya sati ɗaya, yara su ji kaman shekara ɗaya ka tafi, duk damuwa a shiga. Saboda me? Saboda kyautata musu da bin abu, kyautatawa kuma bil ma'ruf, yadda ya dace. Abu na 10, da yawa da yawa wasu daga cikin iyaye suna wuce gona da iri a yawaita zato kan 'ya'yansu. Suna wuce gona da iri, almubalagha fi ihsani dhanni bil aulad, yau wuce gona da iri wajen kyautata zato. Na'am, ana so a kyautata zato wa kowa, al'asulu shine kowa mutumin kirki ne, kowa bawan Allah ne. To amma wasu iyayen suna kyautata zaton yana wuce gona da iri, ba sa dawowa su zo gida ba su ga yaro ba. A ni ai na san yaro, ni na san wane yaron arziki ne, in ka gama baya gida to gurin da yake waje ne mai kyau. Ka ce yaro, yaro fa ka ce, amma kuma kana masa zato cewa a duk inda yake, a'a mun yadda duk inda yake yaron kirki ne, ka masa yan abin da ka iya, amma a je a nemo shi. Yanzu ina ya je? Yara nawa na kirkin rashin ganin su a gidan waɗanda ba na kirki ba suka canja musu ra'ayi, suka lalata maka 'ya'ya. 'Yan mata nawa, yara nawa, samari nawa waɗanda masu hankalin su ana ganin suna da hankali, mai karatu nawa, ka yi masa tarbiyyan shekara 10, a cikin kwana 10 in baka yi sa'a ba fitansa waje, zaton da kake kai kaza wallahi za a canja maka shi. To yawaita zaton ya wuce duk inda ake tsammani yayi yawa. Kar kuma ka ke munana wa yaron ka zato shi kuma ta yadda har zai gane ka ɗauke shi mutumin banza ne. A'a, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, haka muka saka ku al'umma ta tsaka tsakiya, bainal khawfi war raja. Kullum kana ganin ɗanka mutumin kirki ne, amma kana tsoron fa za a iya canja maka ɗanka. To sai ka zo sai ka zama insha Allah kana tsaka tsakiya da ba za a samu matsala ba. Na 12 shine tsanantawa kuma a munana zato. Ina ga na gama wannan magana dai. Kar ka kyautata mata zato ka wuce gona da iri, ka ɗauke shi kamar wani sahabi, kamar wani mala'ika, kamar wani annabi, shi baya kuskure, shi kawai yanzu kana ga yadda za a yi a lalata maka ɗa, ko a lalata miki ya, ko a lalata maka ya. Kar ka yadda ka ɗauki wannan. Haka za ga wata yarinyar ta tafi wajen biki kaza, ita kaɗai an biya mata kuɗin mota daga gari kaza ta tafi gari kaza, ta babu wani abin nan, wai kana cewa kai yarka ka yadda da ita, kai kanka ma ka yadda da kanka ne? Wala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Babu wanda zai amince ya ce ni wallahi na amince ko ina zan iya shiga ba abin da zai same ni, sai mutum asararre. A kanka ma fa kenan ake magana. Annabin Allah fa akan ƴaƴansa, wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Ya Ubangiji ka tsare ni da ƴaƴana kar mu bauta wa gumaka. Tsoro yake, yana tsoro a kansa, yana tsoro akan ƴaƴansa. An na'budal asnam. Wa qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budal asnam. So da kar ka kyauta zaton kar ya wuce da ake tsammani, kar kuma ka munana mata zato, ka munana masa zato. Duk inda ɗanka ya ce kana ganin kawai abun banza yake yi, duk inda yake, duk tuhumansa da a'a, ban da wannan kuma. Kai dai ka zama mai sa ido, ka zama mai yin abin da shari'a ta umarce ka. Abu na gaba na 11, at-tafriq bainahum. Fatajidu minan nasi man yufarriqu baina auladihi wa la ya'dilu bainahum bisawiyya. Raba tsakanin 'ya'ya, wannan yana lalata tarbiyya. Ka samu wani uban baya kyautata wannan 'ya'yan ɗakin nan, yana kyautata 'ya'yan ɗakin nan. Daga nan ka fara saka musu gaba. Dole rashin kyautatawan ka zai sa su kyamaci junansu. Dole zai sa su kyamaci junansu. Kaga wani zaka siya wani wani abu, ba zaka siya wani ba. Zai siya wani kaza, bai zai siya wani ba. Duk da cewa a wannan babi din akwai wata mas'ala wanda ita kuma an yi sakaci a kanta. Ita ce matsalar da ake ce mata mas'alatu hariqliyat. Mas'ala ce fiqhiyya a cikin fiqhul maliki. Mutanen Maghrib sun riƙe ta hannu bibbiyu. Ita ce mas'alatul kaddi was si'aya. Wannan mas'alan iya mafi yawancin ɗawainiya da sauran 'ya'ya suka yi fiye da saura, a tsaya a duba ɗawainiyansu. Ɗanka na fari da shi aka gina kamfani, da shi aka yi ta ɗawainiya, ka hana shi aikin gwamnati, ka hana shi kaza, ya yi digiri ɗinsa, duk ɗawainiyan kamfani da shi ake har kamfani ya zo inda ya zo. To a nan gurin akwai haƙƙinsa na kamfani tukunna.
Ka ɗan taimaka masa, ya zama an fitar masa da wani abu gwargwadon abin da aiki yake a wani guri a taimake shi. Rashin wannan yana lalata yara, suke satan kayan iyaye, suke kaza. Ba wannan nake nufi ba, wannan za mu zo babinsa daban. Amma 'ya'ya duka suna makaranta, kai kake kula da kamfani, wasu ne suke kula da kamfani. Ka ɗebi kaso mai yawa ka yi wa wani abu kaza, ba ka yi wa wani ba, wannan yana lalata tarbiyyar gida. Ana samun rigingimu, uba yana rasuwa, gida yana ci gaba da zama a cikin rigingimu. Matsala ta gaba, ta 12, shine matsalan jin haushin Allah ya baka 'ya'ya mata. Samun 'ya'ya mata a babin tarbiyya kake jin haushin 'ya'ya mata ɗin. Me yasa Allah zai baka 'ya'ya mata? Kai maza ka fi so. Ai maza su ne suke yin aikin ofis, ai maza su ne suke zuwa gona, ai maza su ne suke kaza. Ka koma jahiliya. Wannan duk 'ya'yan da suka fahimci baka son su, kai maza ka fi so, to daga nan sakamako mara kyau zai fito maka akan tarbiyya. Sannan Allah ma ba zai bar mutum ba. Wanda insha Allah a tattaunawa na gaba za mu tashi akan wannan da izinin Allah. Za mu dakata a nan gurin. Kar ku manta, a cikin tattaunawar mu ne daga taskar magabata, muna shiga taskokin magabata, muna ga ya suka yi al'amuransu na addini, al'amuransu na rayuwa, muke zaƙulo abin da ya sauwaka a ciki. Magabatanmu, Allah ya muku albarka. Magabata, Allah ya yadda da ku, ya ƙara muku yadda akan yadda da ya da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land.